Jama'a, barkanku da kasancewa da gidan Hausa Novel. Godiya ta tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki da ya bamu damar karanta littafi mai suna Wacece Shazma, wanda Hafsat Muhammad Arabi ta rubuta. Ku kasance da ni, Mustapha Muhammad Mustapha, a cikin littafi mai suna Wacece Shazma, wanda ake malakabi da Mermaid Princess. Domin samun sabbin shirye-shiryenmu a kan lokaci, ku danna subscribe da alamar ƙararrawa. Idan ba ku manta ba, a shirinmu da ya gabata, mun tsaya daidai inda ɗin ya ci abincin, amma ba abin da ya faru. Buɗe baki mom ɗinta ta yi. "Ban son halin banza. Yanzu a gabana za ki zo ki zauna ki ce ma Shahid banza? Yadda kike ɗaguna, kar ki manta haka yake ɗaguna. Kar ki manta ni da Na'ima uwar mu ɗaya uban mu ɗaya." Murmushi Kari ta yi tare da tashi. "A to, kin ga sai na haƙura da zancen komai tun da ɗanki ne, kuma ba ki so a cuce shi mu sami kuɗi ko?" Jifanta da filon da ke gefen mominta ta yi, da gudu ta sheƙa zuwa ciki tana dariya. "Wannan kam ƙarya ne, dole Shahid ya aure ki, don ba zai yiwu ba ina kallon dukiya na ya sake ba. Ko ta ƙarfi ko ta ƙaƙa Shahid ya zo hannu ya gama. Sai mun juya shi, kina ji ko Kari?" Kari da ke ɗaki tana jin momi bata bata amsa ba. Ta yi kwanciyarta don ta san kan abin duniya komai momi za ta yi. Duk da su ma Allah ya hore masu komai na jin daɗi, amma kullum samanta take hangowa kan duniya, don ko 'yar uwarta za ta iya rasawa don ta samu. A cikin littafin nan ne mai suna Wacece Shazma, yanzu kuma shirin zai ɗaura. Yau kwanan Shazma 7 gidansu doctor, inda ta fara gane ma kan gidan sosai. A yanzu masu kyamarta da hantararta na yin abu sai karuwa yake. "Shazma," ya ambaci sunanta. "Me kike yi ke ɗaya haka a cikin gadin?" Shiru ta yi masa, bata bashi amsa ba. Ganin haka yasa ya fahimci akwai abin da ke damunta. "Ok, taso ki ga, yau Saturday ina da break, mu je na ɗan saya maki kaya." Jin zai fita da ita yasa ta saki ranta. Tafiya yake tana bin sa a baya har suka isa parking space. Sai yi ma mota key ya ce, "Shiga mu je." Tsayawa ta yi tana rarraba ido don san bata san yadda ake shiga ba. Ganin tana kalle-kalle ya sa ya rufe nasa marfin. Ya zaga ya buɗe mata. "Shiga." Nan ma kallonsa take. "Ki shiga mu je." Hawaye ne suka fara tsiyaya a idanunta. Ganin haka ya sa ya matso inda take. "Tsaya, me yasa ki kuka?" Nuna mai motar ta yi. Ta ce masa, "Ban san meye wannan ba." Dariya ne kusan kubce masa. Ganin yadda take kallon shi yasa ya yi saurin maida ta ciki. Sai ya ce mata, "Zo ki ga yadda ake shiga. Wannan sunanta mota." "Mota?" Ita ma ta maimaita. Shiga ciki yayi ya zauna. "Kin gani ko?" Murmushi ta tare da ɗauke fuska don ta ji kunya. "To ai kin gani yanzu, shiga mu je." Shiga ta yi ya rufe ƙofar. Shi ma ya zaga ya shiga ya yi ma motar key. Ƙarar sai da ya ɗan tsorata ta. Yana ankare sai ya yi kamar bai ganta ba. Tana ganin motar ta fara tafiya, ta fara ƙoƙarin fita tana son ta mai ihu. Taka birki ya yi a hankali ya dinga yi mata bayani. Ba su ɗau lokaci ba suka fita. Abin yana ma Shazma daɗi sosai, maimaita sunan kawai take. "Hadil, kina kallon abin da yayanki yake yi?" Mom ta nuna ma Hadil ta window, suna kallon duk abin da ke faruwa. "Mom, anya wannan yarinyar mutum ce kuwa?" "I do not think so. But Hadil, yanzu mai zamu yi a kai? Kina kallon yadda Shahid ya kasa ya tsare wajen taimaka ma wannan yarinyar." Murmushi Hadil ta yi. "I know what we should do. Why not mu kira momin Kairat? Na tabbatar in ta mai magana dole ya saurare ta. Ko kun kira wannan matar mai son kuɗin tsiya, it will be in vain." Sa'ad ne ya faɗa ta bayansu, ɗauke da 'yar black sport bag. Ya yi kyau sosai saboda yana jin jikinsa. "Amma Sa'ad, me yasa baka da kara ne? Baka da ta ido, yayar ta wace mai son kuɗi bayan ka san tana da shi?" Sheƙewa da dariya ya yi, Hadil ma ta biye masa ta yi.
Aiko in ta zo ya bata kuɗi, shikenan ya rufe bakinta. Kai masa duka mam ta yi, da sauri ya tsere. Ya ce mata, "Ni zan je gym, sai na dawo." Harara ta bi shi da shi. "A dawo lafiya," ya fice abinsa. Tafiya suke shiru, amma ganin shirin ya yi yawa ya sa ya kunna rediyo. Mamakin ta inda ake magana take, hakan ya sa ta dinga leƙe-leƙe a motar. Shi ko sai dai ya kalle ta ya yi murmushi. Can da ta gaji ta kalle shi cike da jin haushi, don ita ma tana lura da abin da yake mata. "A ina mutanen nan suke?" Dariya ya yi wannan karin don ya kasa riƙewa, hakan ya sa ta yi fushi. "Shazma, a ba na son ji, na fasa." Dariya fushin nata ya basa har suka ƙarasa shopping mall. Ba wanda ya sake kula ɗan uwansa, don shi dama ba mai magana sosai ba ne. Hakan ya sa ya rasa gane me yasa yake jin sa daban in tana kusa. Parking ya yi, ya buɗe ya zagayo, ya buɗe mata ƙofa, "Fito mu je." Cuno baki ta yi, "Ni ba zan je ba." "Are you angry?" Ya tambaye ta cikin harshen Turanci. Mamaki ya sa ta dube shi, don da juya mai baya ta yi. "Wannan wani yare kai? Mai kace? Tun da na zo gidanku na ji ana yin sa." Murmushi yayi ya ce, "Wannan Turanci ne." Mamaki ta yi, "Meye Turanci?" "Abin da na faɗa da kika ce baki ji." Murmushi yayi a ƙarshe, wanda hakan ya tuna mata da fushi take da shi. Ta ce masa, "Na fasa." Nan dai ya ta lallaɓa ta. Da ƙyar ta sauka ta bi shi cikin mall, kowa kallon su yake, saboda komai ta gani sai ta taɓa ta kuma tambaya. Kallo ɗaya za ka yi mata ka san bata taɓa zuwa mall ba. In fact, bata san komai ba. Haka ya sa shi jin tausayinta yana wani ratsa shi har cikin jikinsa. A nan wurin tambaye-tambayenta ta ci karo da shirgin kayan yara, a inda ta ga artbook na yara na coloring, inda ta ga drawing ɗin mermaid. Da sauri ta ɗauki littafin tana nuna mai. Tsayawa Shahid yayi yana kallonta. "Me zaki da littafin yara?" Shi bai san mai ta gani ba, saboda ita agunta babban abu ne, saboda an zana zanen yayi kyau kamar mermaid ɗin gaske. Ya yi mata siyayya ba kaɗan ba, don ya kashe mata kuɗi sosai. Tun daga takalma, riguna, turarurrukan mata, ya kashe mata kuɗi sosai. Har da 'yan ƙananan underwears ya saya mata da taimakon wata ma'aikaciyar mall ɗin, don ya lura Shazma bata san abubuwa irinsu ba. Mamaki ne ke ta ƙara cika shi game da ita. Ko da suka kai gida, Mairo ya kira, ya ba ta kayan, ya mata bayani kan ta koya ma Shazma yadda za ta na amfani da kayayyakinta. Ta ji daɗi sosai, don yanzu ta fara sabawa da Shazma sosai, don san ba ta da matsala ko damuwa da ita, don ta samu ƙawar hira. Masarautar Maitun. "Mahira, na yi duk abin da kika buƙata kan Shazma, sai dai akwai wani abu da yake ɗaure man kai." Kallon bokan Mahira ta yi, ta mai da kallonta kan Malik. "Mai yake baka mamaki, boka?" Malik ya tambaya cike da zaƙuwa. "Mahira, abin ni kaina har yanzu na kasa fahimtarsa. Bari na yi maki bayani." Cike da damuwa Mahira take kallon boka. "Abin damuwa ne wanda zai iya jawo ma Shazma matsala?" Ta tambaye shi, ya amsa ya girgiza mata kai. "A binciken da na yi kan inda Shazma take, a yanzu gurin bil'adaman na gano akwai jininmu a cikinsu." Dafa ƙirji Mahira ta yi. "Jininmu kamar ya?" Ba abin damuwa ba ne, don shi ma bai san tsotson shi ba, bari ya san nata. Bai san komai ba game da irin rayuwarmu ta wannan duniyar ba. Cike da damuwa su duka suke kallon boka. Garin ya hakan ta kasance? An tsare shi tsari sosai yadda ba zan iya gano me ya kai shi can ba, kuma ta ina ya kai nan. Amma na san ba za su taɓa cutar juna ba, sai ma jin ƙai da tausayin juna. Na san shi ma lokacin bayyanar asalinsa na nan tafi. Ku kwantar da hankalinku. Shigowar Sarauniya Safwana ne ya katse su daga tattaunawar da suke. Kallon su ta yi ɗaya bayan ɗaya, take bin su da kallo, yayin da tsoro da fargaba duk ya gama dira a zuciyarsu. Sanin kowa ne a wannan garin, ba na faɗa na maimaita, sannan kuma ba na son ƙarya. Don haka tambaya ɗaya zan muku, wanda shi ne ina Shazma? Mahira ce ta samu ta yakice tsoron da ke zuciyarta. Ta tashi ta fuskanci Safwana da ke tsaye tana huci. Ke zan tambaya wannan kalmar.
Don kowa a wannan garin ya san ke kika rufe ta kike azabar da ita. In kuma wani abu ne ya same ta, yana da kyau ki fito fili ki faɗa mana ina Shazma take. Jama'ar da ke biye da ita da 'yan kallo suka fara cece kuce, inda da yawa suke mara ma Mahira baya, saboda kowa ya san Safwana da zalunci da yadda ta ƙwace masarautar a hannun mahaifiyar Shazma ta yaudare ta. Ganin tuhuma na so ya dawo kanta, ta bar gun tare da mabiyanta da rundunarta. Omid, ta kira sunan da ƙarfi, jiki na ɓari ya durfana gabanta. Jira kawai yake ya ga makomarsa a wannan lokacin. Ina so ka je duk inda Shazma take, ina so a kawo min ita yanzu. Ba ɓata lokaci ya ɗibi wasu daga masu tsaron fada da makamai suka tafi. Sabir, ina so a yi kira ga dukkan masu duba da bokayen wannan garin namu, don duk inda Shazma take ina son a nemo man ita. In ya zama dole ta mutu, ina so ta mutu a gabana. An gama. Abin da ya faɗa kenan, shi ma ya fita yin nasa aikin. Wani irin shegen dariya Safwana ta fara, yayin da duk halittun da ke gabanta suka tsorata. Duk sadda ta yi dariya, gaba ɗaya wurin ke jijjiga. Hatta Sahima a wannan lokacin gefe ta yi saboda tsoron uwar tata. Gaba ɗaya ko ina ya ɗauka neman Shazma ake ruwa a jallo. Ita ko Mahira tuni suka koma gida da Malik. Malik, yanzu ne ya kamata ka bar wannan wurin. Matsowa ya yi ya riƙo hannun mahaifiyar tasa. Umma, ba zan iya barin ki ba a yanzu, ki bari komai ya lafa. Girgiza kai ta yi. Malik, ina tsoron abin da Safwana za ta yi mana a yanzu, ban so a ce ba ni ba kai. Ka je yanzu, na san in an ganka za a ga kamar kai ma neman ta kake. A'a Umma. Da ƙyar ta yadda ya lallaɓa ta sai komi ya lafa, zai bar gida zuwa inda Shazma take. Gunsu Shazma. Fita ta zo yi falo inda ta ci karo da Alhaji Ahmad mahaifin Shahid. Amma mi wani abu ne ta gani a tattare da shi wanda ita kaɗai take iya ganin abin, wanda ita kanta marubuciyar littafin Miss Queen ba ta iya gani. Hakan ya sa ta ɗan ja baya. Ya yi mata murmushi suka gaisa, ya fita abinsa. Ɗaki ta je da sauri ta rufe ƙofa, inda tana kallon bango Alhaji ya bayyana. Sai dai kuma wata halitta ce ta bayyana tattare da shi. Baiwar Allah, me yasa kike son shiga aikin da bai shafe ki ba? Murmushi tai tana kallon halittar. Ki yi gaggawa cire hannunki ciki. Kai? Cikin tsawa ta mai magana wanda har sai da ya tsorata. Ka fita daga inda yake, ban san in ƙara haɗuwa da kai a wannan gidan. In ka ƙi kuma mu dama. Cike da tsoro yake kallonta wannan karin. Ban san ko ke wace halitta ba ce ba, amma baki cikin jinsin bil'adama. Murmushi ta yi. Wannan ba lallai ba ne ka sani ba, kakanninka za su sani. Ka yi yadda na ce ma. An gama, ya faɗa, bai ɓata lokaci ba ya ɓace ɓat jikinsa. Alhaji ya bayyana, sai dai ta tabbatar da lafiyarsa kafin ta daina ganinsa. Take Bogur ya bayyana. Tambaya ta bai wuce mai Shazma ta cire ma Alhaji ba, kuma me yasa abin ya shige sa? Ku biyo mu a cikin shiri na gaba domin jin yadda za ta kasance. A nan za mu ɗaga ma wannan shirin aya. A madadin Hafsat Muhammad Arabi, ne Mustapha Muhammad Mustapha nake cewa ku kasance da mu a shiri na gaba.